Ba za ta haɗu akan ɓata ba. Wa alaikum bisawadil a'zam, ku rinka taruwa ko ku rinka bin inda jama'a suka fi yawa. Wa man faraqal jama'a, domin duk wanda ya rabu da jama'ar musulmi, qadra shibrin, daidai da ɗani guda, daidai da tazara 'yar kaɗan, faqad khala'a ribqatal Islami min unuqihi, to ya ainihin wato cire amanar musulunci daga wuyan shi. Amana da musulunci yake da ita a wuyan kowane musulmi na cewa zai kiyaye jinin shi da dukiyar shi da alfarmar shi da mutuncin shi, to wanda duk ya rabu da jama'ar musulmi ya fanɗare gefe guda, to babu shakka wannan ya cire wa kanshi wannan amana, ya cire wa kanshi wannan daraja. Wannan hadisi, jama'a, ya zo da lafuzza da dama waɗanda nake son yi amfani da wannan damar insha Allahu ta'ala in ɗan haskaka mana dangane da waɗannan lafuzza da hadisin ya zo da su, domin hadisin ya zo da lafuzzan da wasu sun inganta, da yawanci kuma ba su inganta ba. Ɗan Fodiyo ya kawo wannan lafazi na la tajtami'u ummati ala dhalala. Wannan lafazin shine lafazin da ainihin aka fi sani, kuma shine lafazin da ya zo ainihin wato a cikin littattafai kamar su Ibnu Majah da makamantansu. Abu na farko kenan. Amma akwai wasu lafuzza waɗanda sun zo akan wannan hadisi, kamar la tajtami'u ummati alal khata, cewa al'ummata ba za ta haɗu akan kuskure ba. A wani lafazi, la yajma'u Allahu ummati aw hadhihi al-umma ala dhalala abadan wa yadullahi ma'al jama'a. A wani lafazi ya zo da sa'altullaha alla yajma'a ummati ala dalala fa'ataniha alhadith. Sannan sai lafazin man faraqal jama'a walau qaida shibrin, shine wanda ainihin wato Ɗan Fodiyo ya kawo ya hada da wancan lafazi. Da farko dai tukuna, lafazin la tajtami ummati alal khata, wannan lafazin gaba ɗaya babu shi, mutane ne kawai suka saba faɗin shi a baki cewa la tajtami ummati alal khata. Wannan lafazin gaba ɗaya bai zo ba, a baki kawai mutane suke ta ruwaito shi a haka. Allah ya kyauta. Amma lafazin cewa la tajtami ummati ala dalala, al'ummata ba za ta haɗu akan ainihin ɓata ba, ya zo a cikin littafin Ibnu Majah a Kitabul Fitan, babu sawadil a'zam, hadisi na 3950. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Anas ya ce, shi ya ce inna ummati la tajtami'u ala dalala, lallai al'ummata ba za ta haɗu akan ɓata ba. Fa idza ra'aytum ikhtilafan, dan haka in ko ga saɓani, fa alaikum bis sawadil a'zam fihi, to ku koma inda tarin jama'a suka fi yawa. Wannan hadisi, kamar yadda ka ji na ce, al-Imamu Ibnu Majah ya ruwaito shi da wannan lafazi. Hadisi ne za'ifi, domin Abu Khalaf al'a'ama wanda yake cikin isnadin da shi da ainihin malamin shi dukkaninsu ainihin mutane ne masu rauni. To amma akwai lafazin Tirmidhi da lafazin Hakim wanda Abdullahi dan Abbasin ya ruwaito cewa la yajma'u Allahu ummati aw qala hadhihi al-umma ala dalala abadan, har abada Allah ba zai haɗa wannan al'umma tawa akan ɓata ba. Wa yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah na tare da inda jama'a suke. Wannan lafazin da yadda ainihin wato kaji shi, shi lafazi ne hasan, wato babu laifi game da shi. Kuma al'imamu Tirmidhi da Hakim, kamar yadda na gabatar, su ne suka ainihin fitar da shi. Tirmidhi da ya fitar da shi a cikin ainihin Kitabul Fitan, babu ma ja a fi luzumil jama'a, hadisi na 1166. Hakim kuma a cikin Almustadrak, mujalladi na farko, shafi na 116, Kitabul Ilmi.
Sannan sai lafazin cewa sa'altullaha Allah ya jima'a ummati ala dalala fa'ataniha, wannan hadisin da'ifi ne munkari, bai tabbata ba. Imamu Ahmad shine ainihin ya ruwaito shi. Lafazin man faraqal jama'a walau qaida shibrin, wanda ainihin shi ma Ɗan Fodiyo ya kawo shi ya hada da wancan lafazin, gaskiya shi ma lafazi ne wanda ainihin bai tabbata ba. Kenan in kun fahimce ni da kyau, abin da nake cewa wannan ainihin wato hadisin da wannan lafazin da Ɗan Fodiyo ya kawo shi da'ifi ne. A taƙaice sakamakon magana kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ɗan Fodiyo ya kawo wannan hadisi ne don ya tabbatar da wajabcin abi ijma'i da kuma haramcin a saɓawa ijma'i. To amma abin da muke cewa, ita ayar da Ɗan Fodiyo ya kawo ta wadatar game da hujja da ake nema dangane da wajabcin bin ijma'i. Domin Allah cewa yake wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Wanda yake saba wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bayan shirya ta bayyana gare shi, yake bin wata hanya wadda ba ta muminai ba, to za mu jibga mishi abin da ya nema wa kanshi ɗin a nan duniya. To bin wata hanya wadda ba ta muminai ba ita ce ina muminai suka haɗu, ina ne muminai kansu ya haɗu, to wajibi ne ka zama kana tare da nan. Kamar yadda na fara bayani karatun da ya gabata, duk lokacin da aka yi magana haɗin kai, kowane ɗan ƙungiya sai ga cewa sai in an shiga ƙungiyar shi ne sannan aka haɗa kai. Asalin shi haɗin kan musulunci, wato babu wani suna da ake haɗuwa na wata ƙungiya ko na wata ɗariƙa ko na wata tafiya ko na wata makaranta ko makamantan haka. A'a, haɗin kai abin da ake nufi shine haɗuwar zuciya. Na farko ya zama kowanne dan Allah yake, ya zama babu wanda zai sa son zuciya ga al'amarin addini, kuma kowa yana fuskanta Allah ne yana neman gaskiya. To ko da an samu saɓanin fatawa a lokacin da wane zai ce in an yi tafiya ba za a fara yin kasuru ba sai an kai mil 48, wane kuma ya ce a'a, da zarar an fita bayan gari da za a yi tafiyar daga gare shi za a iya fara kasuru. Wannan ba shi ne rabuwar kai ba, ku kiyaye. Rabuwar fatawa a fiƙihu ba ita ake kira rabuwar kai ba. Amma abin da ake kira rabuwar kai shine kana ji kana gani maganar da wane ya faɗa, kai ka san haka maganar take gaskiya ce, sai ka ce ƙarya ce. Saboda me? Saboda ba ɗan ƙungiyarka ba ne, ko ba ɗan ɗariƙarka ba ne, ko ka nemi shi wani jin haushi na wani dalili daban. Wannan asalin shine rabuwar kai. Kuma me ya haifar da shi? Kun ga son zuciya. Na biyu daga cikin abubuwan da na haskaka suna kawo rabuwar kai shine rashin wadataccen ilimi a tsakankanin malaman da ke jagorancin jama'a. A yayin da wane ya kai martaba ta ya faɗi magana a ilimi saboda ya santa, wane kuma shi yake shugabancin jama'a kaza ko masallaci kaza ko ƙungiya kaza ko ɗariƙa kaza, suka wakilta shi ya yi wannan maganar a madadinsu, a halin shi kuma bai san wannan maganar ba gaba ɗaya. To a nan abin da yake wajibi a kansu, wannan matsala to ba zai shugabance su ba don bai da ahaliya, bai da cancanta a ita. Idan kuwa su ba su fahimci haka ba, shi ya fahimta, sai ya nuna musu gaskiyar lamari, wannan maganar da suka tura shi ya je ya wakilce su ya yi magana a kai, ba shi da ilimi a kanta, bai santa ba. To kaga a nan shi kenan babu son zuciya. Saboda me? Saboda ya san bai san abin da za a je a yi magana ba. To amma shi ya san bai sani ba, ko kuma su sun san shi bai sani ba, amma sai su ce dole dai su samu spokesperson, dole su samu wani da zai magana a madadinsu, a halin maganar da zai yi bai san abin da ake magana ba. Yanzu aka ce kowace ƙungiya, kowace ɗariƙa ta kawo malami zai yi bayani ga alhazai dangane da aikin hajji. Akwai ƙungiyoyin da suke tura malaman da shi malamin da suka tura bai taɓa zuwa aikin hajji ba, Bai san komai game da aikin hajji ba sai abin da ya karanta a Iziya. Iziya kuma an rubuta ta fiye da shekara 500. Sai abin da ya karanta a Risala, Risala kuma an rubuta ta shekara 1000. Mai Risala lokacin da ya rubuta Risala shi kanshi bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Yaushe littafin da aka rubuta shi shekara 5 zai iya gamsar da kai game da zuwa aikin hajjin bana, balle littafin da aka rubuta shekara 1000? Bari in gaya muku, littafin da aka rubuta bara bai isa ya gamsar da kai ya koya maka aikin hajjin da za ka tafi bana ba. Domin abin da ya cancanta shi ne, hatta malaman da za su yi wa'azi game da alhazai, kamata ya a ce wata 3 kafin a tafi aikin hajji sun je sun kewaya sun ga yadda ƙasar Makka ɗin take da yadda wuraren ibadojin suke, domin su zo su haɗa wa alhazai fikira daidai da yadda abin yake in sun je sun gani. In ba haka ba, tun daga Ka'aba har zuwa masallacin Annabi, har zuwa cikin garin Makka, har zuwa ko'ina, daga bara da muka je aikin hajji zuwa yanzu da muke magana, gaba ɗaya komai ya canza. To duk abin da zan zo in gaya muku a game da aikin hajjin da na je bana, na yi gini akan saboda na je bara, afwan. Bana za a tafi aikin hajji, ta wasu abubuwan zan ta muku kwatance da waɗannan abubuwan tuni babu su. Yanzu ka tafi ƙofar harami, gaba ɗayan duk wani gini an make shi in ba Darut Tauhid ba. To kenan yanzu ni ɗin nan da na san wurin na daɗe ina zuwa kenan, tun da wata 2 da suka wuce ban je ba, yanzu in na je gaba ɗaya zan zama ba gidaje ne. Me kake tunanin wanda bai taɓa zuwa ba? Sai wani wanda ya taɓa zuwa wata 2 da ta wuce shine cikin Ramadan ya je, yanzu ya dawo, sai aka ce miƙe wa alhazai bayani, sai miƙe yana jawabi. Waɗancan 'yan ƙungiya suna zaune sai suka ji kai jama'ar da ke wurin nan sun gamsu da jawabin da wancan ɗan ƙungiya ya yi. Ana ta jinjina kai ana yaba mishi, sai wancan ƙungiya sai hasada ya kama ta, a ce kai ma miƙe yi magana a madadinmu, su kaɗai za su yi magana? Sai ta yi sai ce to jama'a mu gaskiya saboda Allah abubuwan da wane ya faɗi duk rikici ya kawo ba mu yarda da su ba. Sai a hargitsa taron, sai a tashi sai a ce musulmi kansu ya rabu. Tsakani da Allah kun yi wa musulmi adalci? Tsakani da Allah haka 'yan boko suke yi? A ce wannan veterinary doctor ne, ma'ana likitan dabbobi ne, sai a tafi taro dangane da harkar da ta shafi cutar malaria. Cutar malaria, su ake yin malaria ne? Mutane ke malaria, sai a je a sa veterinary doctor ya yi magana, me zai faɗa? Da sai ku bashi magana irin cutar da ƙudan tsando yake sanya wa shanu. Jama'a wannan shine ya raba kanmu a Najeriya. Son zuciya da ƙarancin ilimi daga wasu waɗanda ke jagorancin wasu ƙungiyoyi da wasu ɗariku. Wallahi al'azimi idan da za a cire wannan shi kenan babu matsala. Ina fatan mun gane. Na gaya muku mun je aikin hajji yau shekara 3 ta jihar Kaduna ɗin nan. Muna bin alhazai mu ne ta musu wa'azi. Ashe wai wani hassada ta kama shi dan menene ko menene, sai a ce a nemo Albani ya zo ya magana, a nemo Albani. Wai shi hassada ta kama shi, shi kuma yana ganin wai gashi nan wai yana karantar da hadisi ne a wata jami'a da ke Kaduna, wai yaya shi ba a damu da shi ba. To ai matsalar shi ne ba a san shi ba ne, ko da ya sani, ko da ya sani mai yiwa bai bayyana ga jama'a ba. Ashe ba laifin jama'a ba ne. Ko jama'a za su zo su ce malam ka san hadisi ne ka tashi kai mana jawabi, malam ka san kaza ne, za a yi ta bin alhazai haka ne. Amma ga wanda tsawon shekaru ana tafiya tare da shi ya sani, bari mana kai ma a san ka. A shi ya san. To don haka kawai wai yana neman wacce dama zai samu sai ya hargitsa wurin. Haka an gama aikin hajji lafiya. Ranar ƙarshe ta hajji na miƙe ne musu wa'azi ne ma ba akan aikin hajji ba. Na ce to kun ga wannan haɗuwar da aka yi jama'a, mewa ba za a sake haɗuwa ba har abada. Don haka kowa ya ƙoƙari ya yafi ɗan uwan shi akan abubuwan da aka zauna, mai yiwa wannan ya ɓararwa da wannan ruwa, wannan ya munana wannan. Akan haka ne wa'azin. Sai wani ya ce to malam yau ƙarfe nawa ne za mu je mu jifa? Sai na ce in Allah so za mu fita wurin nan 11 ne, kafin mu isa wurin rana ta yi zawali, sai mu yi jifan nan bayan zawali kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi. Sannan sai mu dawo Masjidul Khaif, Sai mu zo sai mu yi sallah, sa'annan shikenan sai mu gangara Makka. Iya abin da na faɗa kenan. Sai tayi sai ce a'a a'a, koyaushe ma ana iya jifa. Sai na ce a'a, ni dai na ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne aka ce. Sai na jawo littafin Umdatul Ahkamil Kubra na kusa da ni, sai na buɗe sai na karanta, na ce jama'a kun ji dalilai na, da Allah kai kuma ka miƙe ka karanta mana daga manzon Allah yadda ya ce koyaushe. Amma dai ka ji inda sahabbai suka ce manzon Allah baya yin jifa sai rana ta yi zawali a wannan ranar, kai kuma ka tashi ka gaya mana. Sai ce a duk malamai sun haɗu akan haka. Sai na ce eh, amma a ina aka faɗa haka? To su ba sa son rikici, su ba sa son a ƙuntata jama'a. Na ce a'a, har yanzu fa ba kai magana ba, ko kuwa har yanzu ba kai magana ba. To shi na tashi ne kace-kace da shi a wurin, na ce da haka duk kuka hargitsa Najeriya. Wai shi yanzu yake PhD a jami'ar Dan Fodiyo da Sokoto kaza kaza. Sai na ce to ka je ka samu babban malamin da kuka dogara da shi a wannan jami'ar a hadisi, ka je ka same shi, ni kuma malamin shi ne, ni ne graduating din shi, ni ne coordination na thesis din shi na PhD. Har wannan shago na a kasuwar Muciya nan ya zo ya zauna sai da ya wata 3 a nan yake kwana. Na ce ka je ka same shi. So ko kun fahimta jama'a? To wannan ina gaya muku gaskiyar lamarin abin da ya tarwatsa ƙasa kenan. Amma ƙasar akwai alkhairai masu ɗimbin yawa, akwai malamai, akwai bayan Allah, akwai masu son a tafi lafiya a zauna lafiya. Amma wani shi matsalar shi dan menene za a ce wai wane ya yi jawabi jama'a sun yadda a tashi haka? Eh gaskiya shi sai ya hargitsa wuri. Abin da ya cutar da mu kenan. Duk inda aka je taro jama'a, madadin a ce jama'a wane ne masani game da kaza ya tashi ya yi jawabi. In ya tashi ya yi jawabi shikenan, mai tambaya ya mara tambaya sai a tashi. Amma haka zo taron musulunci, ɗan izala idan ya miƙe magana sai ɗan ɗariƙa ya ce fau fau fau, wallahi bai yadda ba. Idan ɗan ɗariƙa ya magana sai ɗan izala ya ce sam, shi wallahi tallahi bai yadda ba. Dan me za a ce wane ne zai faɗa? Shi ma sai ya faɗa. Ko kuma in wane ya faɗa ni ma sai na faɗa. Madadin an zo taro wane ya tashi ya yi jawabi, jawabin da na ji ni na gamsu, sai a ce to wane kai ma tashi kai jawabi, sai in ce alhamdulillah, ai malam da ya mana jawabi wallahi mun gamsu, Allah ya saka da alheri. To wani ya koma ya haka sai a ce a dan izalan kake cewa Allah ya saka da alheri, wani ya ce dan ɗariƙan kake cewa. Yaushe za mu ci gaba? Ma'ana ita gaskiya ba za a yarda gaskiya ba ce sai in ta fito daga ƙungiyarka. Gaskiyar lamari jama'a, wannan shetar watsa kanmu. Amma kanmu ba a rabe yake ba. Fatawoyi da suke sabawa har sahabbai suna fatawoyi su saba wa juna. Wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, amma wannan ba shi ne yake raba kan musulmi ba. So waɗannan fatawoyi da suke yawo, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, in dai fatawoyi ne suka zo ta ilimi kuma babu son zuciya, to ba su ke raba kai ba. Amma fatoyin son zuciya da jahilci su ne abubuwan da suke raba kai. Ku duba jama'a, yau shekara 15 da ta gabata, 1995, na yi lacca a jami'ar nan ta Ahmadu Bello akan duniyar aljanu da shaidanu da sihiri. Duk bayanan da nake ne ina kawo dalili ɗaya bayan ɗaya ne, wanda har yau bayanan nan duk da ne suna nan intact, kaset 11 ne. Babu abin da na faɗa a cikin kasusuwan nan wanda har yau ne na dama shi, saboda kafin in faɗa sai na tattali dalili na. Haka siddan sai wata 'yan ƙungiya suka ga dan menene wane ya je tara mutane irin haka, to mu ma sai mun yi. Haka sai suka zo duk abin da na ce eh, su kuma sai su ce a'a. Duk abin da na ce tauhidi sai su ce shirka. Duk abin da na ce sunna, kawai dan haka akai. Shikenan aka koma aka gama tarwatsa matsalolin. Shikenan mu kuma dama a manhajiyanmu in muka riga muka faɗa, dan ka zo kayi hayaniya ba za mu sake kula ka ba. Amma abin da muke cewa Allah zai tabbatar da gaskiya. Yau akwai wani ɗan wata ƙungiya ko ɗan wata ɗariƙa da yake musu dangane da ruƙuya kuma? Saboda shi kanshi wanda za a sa ya yi raddin matar shi tana da aljani ko ƴar shi tana da aljana. Don haka ya yi magana da aljani a ɗakin shi ko ya yi magana da aljana a cikin gidan shi. To amma can an sa shi ya ce kafirci ne. Jama'a ina za mu je?
To kuma jama'a, zai yiwu a ce kowace baiwa sai Allah ya ji ta a bakinka? Idan Allah ya ɗaukaka wani aka ji kaza a bakin shi, kana nan kai kuma sai a ji kaza a bakinka. Kuma ma menene ya zafi? Wai dole ne a matsayinka na malami sai ainihin ka bayyana kamar yadda kowane malami ya bayyana? Shin bayyana ita ce manufar malami ne ko ku addini ya yaɗu? Addini ya yaɗu. Addini ya yaɗu. Menene yake wargaza kan mutane ne ake zama fici-fici? Suwana sun kafa masallaci, madadin mu dubi wannan masallacin da suka kafa ya isar mana, ya biya mana buƙata, sai mu ce a mu ma sai mun kafa namu. Don haka sai zama sai ka je gari sai ka ga a cikin ahli sunnan ne za ka gani, a cikin 'yan ɗariƙun ne za ka gani, nan ga masallaci, can ma ga masallaci. Saboda haka tun ana wargajewa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala, an koma izala da izala ta wargaje. Tun ana wargajewa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan izala, yanzu ɗariƙa da ɗariƙa ta wargaje. Komai ya wargaje. Kuma duk abin da ya kawo wannan shine me? Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa. Haka Allah ya ce wa annabin Allah Dawud, mun sanya ka ka zama jagora a duniya, to kar ka sake ka ainihin bi son zuciya, ka yi hukunci da gaskiya a tsakanin mutane. To son zuciya sharri ne, tunda ka ji ga Allah Maɗaukakin sarki yana kwabar annabawa kasubi. Saboda haka jama'a, yanzu gwagwarmayar da ake a ƙasar ita ce kowa ya sanya tsoron Allah a zuciyar shi ya kuma cire son zuciyar shi. Sannan duk abin da ka san baka sani ba, to ba dole ba ne fa a lokacin da wane ya bayani ya zama ka san abin. In ɗalibanka suka zo suka ce ala gafata malam, wai ka ji wata matsala ta taso baka sani ba, sai ka ce wallahi ban sani ba. Ba abin da zai zuban maka da mutunci, sai ka ce baka sani ba, baka sani ba, shikenan. Idan ba haka ba, a wancan lokacin mun yi amfani da ɗakin taro ne fa na Congo, na ainihin wato Center for Islamic Legal Studies, kuma takardar gayyata suka gayyato min wannan, suka aiko mana a wannan lokacin. Har yanzu na aje takardar gayyata. Malam Abdulkarim shi ya sainin takardar gayyatar 1995 cewa in zo in gabatar da lacca akan wannan matsala da ta taso. Ba wai ni ne na je kawai na ce na zo zan yi lacca akan abun ba. Don haka ranar farko da za a yi lacca sai da na gabatar da takardar. Idan ya zama wannan matsalar ita ta tayar musu da hankali, yanzu wannan makarantar da muka gina ta, daga cikin dalilan gina ta akwai gabatar da tarurruka da makaloli da laccoci ire-iren waɗannan abubuwan da suke tasowa a duniya. Abin da muka rubuta kenan cewa za mu rinka gabatar da seminars, paper presentations, workshop, lectures on national and international issues, on religious, politics, economics and general issues. Ma'ana matsalolin siyasa, tattali, addini da matsaloli da ke tasowa a duniya. Don haka gaba ɗayan girman makarantar nan sama ɗakin taro ne wanda akalla a lokaci guda zai iya ɗaukan mutum 500. Sannan makarantar tana da gidan rediyo a cikinta wanda yake ana yin wannan program ɗin duk jama'ar da ke yankin za su iya kamawa ko talbijin. A wannan lokacin kuma in muka ce muka fara ɓallo ire-iren waɗannan matsalolin muka ce za mu yi lacca a kai. Irin waɗannan ƙungiyoyin kenan aiki bai ƙare musu ba, don wannan matsalar ƙwaya ɗaya ce ta riƙe musu wuya. Dan me Albani zai ce ana magana da aljani? Dan me zai ce aljani na shiga jikin mutum? Dan me zai ce ana kaza? Dan me zai ce ana kaza? Matsala ce da duk duniyar musulunci an santa fiye da shekara 1400 don annabi ya zo da ita, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Matsala ce wadda al'ummar musulunci gaba ɗaya sun amshe ta saboda Ƙur'ani ya zo da ita. Kuma cututtuka ne waɗanda ke damun mutane suna zuwa wurin 'yan bori da 'yan bokaye. Sai aka ce ga solution, ga amsa, ga magani, ga abin da ya dace a yi. Sai suka ce a'a, tun da dai Albani ne ya zo da matsalar, a haɗu a ce ƙarya ne. Allah ya ji kan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Akwai lokacin da ya haɗu da su a Yola yake ce musu, ku matsalar ku mutanen Zaria, Albani ne wai yake ba ku haushi, don haka sai ku bi kuna rusa abubuwan musulunci. Ya ce shi yasa kullum ake zagin ku a wasu ɓangarorin, don ba za a fahimci da Albani kake matsalar ba. Shi ya faɗi magana ya ce a duba wuri kaza, kaset ɗin ya yaɗu, an je an duba an gani, kai kuma ka ce ƙarya ne, sai mutane su ce waɗannan irin wawaye ne.
To yanzu a lokacin da muka zo muka ce za mu yi lacca a nan akan cloning, kuma wannan makaranta ce muke da ɗakunan tarurruka waɗanda suka dace da fasahohi irin na zamani. Muna lacca za mu iya harbawa a jikin bango mu nuna maka ga abin. Zai yiwu a gutsuri wani ɓangare na jikin ɗan adam a yi ɗan adam? Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Sai mu ce maka zai yiwu. Yaya abin yake? Sai mu ce gashi. Zai yiwu kaza, zai yiwu kaza, zai yiwu kaza, sai a zo a gabatar da lacca. Nan ma za a yi raddi kenan. To har zuwa yaushe? Amma babban matsalar ita ce inda ba Albani ne ya faɗi ba, to da shi kenan sai a yi shiru. Amma tunda Albani ne ya faɗi, to sai a yi raddi. Wace irin rayuwa ce muke ciki haka? To daga nan ne za ka gane matsalar mutanen ƙasar ba ƙungiyoyi ne suka raba su ba. Inda ƙungiyoyi ne suka raba su, to ni da ba wata ƙungiya nake ba da sai a rabu da ni ashe. Inda ƙungiya da ƙungiya ce take faɗa. Amma matsalar ita ce waɗannan matsalolin guda biyu, son zuciya da ƙarancin ilimi, su kaɗai ne suka tarwatsa al'amarinmu. Abubuwan da muka faɗi shekara 20 ko 25 da ta wuce suka yi musu, yanzu kuma gashi sun dawo suna tabbatar da su. Ashe a wancan lokacin menene yasa suka yi musu? Ashe ba su sani ba ne. To ashe ba musu ake ba, in baka sani ba kar kai musu, sai ka ce a ƙare ni da sani, ban sani ba, ban sani ba. Iya abin kenan jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka abin da wannan karatu na Ɗan Fodiyo yake cewa wajibi ne a bi duk abin da al'ummar musulmi suka haɗu a kai. Sai ya ce wa idza haqqaqta wujuba ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma', idan har ka tabbatar da wajabcin bin alqur'ani da sunna da haɗuwar malamai, bima zakarna, da dalilan da muka gabatar, fattabi'aha, shikenan sai ka bi alqur'ani da sunna da ijma'i. Wazin a'malika, ko ya kamata ya zama wazin a'malaka biha, sai ka ainihin wato gwada ayyukanka da alqur'ani da sunna da ijma'i. Was'alil amilina biha, sannan ka tambayi waɗanda suke aiki da alqur'ani da sunna da ijma'i, fi kulli amalin dini, ga duk wani al'amari, duk wani aiki na addini a rattahu wanda ka nufi za ka yi, sai ka ainihin tambayi mutanen da ke aiki da ƙur'ani da hadisi da ijma'i. In wafaka sunna fataf'alahu, in ya dace da sunna sai ka aikata, wa illa in bai dace da sunna ba fatatrukahu, shikenan sai ka rabu da. Ka ji abin da Ɗan Fodiyo ya kawo maka ka'ida. Yanzu dai tun da ka tabbatar cewa wajibi a bi ƙur'ani, wajibi a bi hadisi, wajibi a bi ijma'i, saboda dalilan da muka gabatar, ba magana muka yi ta ra'ayi ba. Sai ya ce to duk abin da ka tashi za ka aikata sai ka auna da ƙur'ani da hadisi, sannan sai ka dubi waɗanda suke aiki da ƙur'ani da hadisi sai ka tambaye su. Idan aikinka ya yi daidai da alƙur'ani da hadisi da ijma'i sai ka aikata, idan ya saba to ka bari. Wala khaira inda Allah fi fi'lil bid'a, domin babu alheri a wurin Allah dangane da aikata bid'a al-muharrama, bid'ar da take haramun ce, wal makruha, da kuma bid'ar da take makruhiya ce. Ina fata an gane. Ma'ana an haɗa abubuwa biyu ne a wuri ɗaya. Bid'a mugun abu ne, abin da aka ƙirƙiro, to kuma sai ya zama Allah ya haramta nau'in yin wannan abin, to sai kuma kai abin kuma ka kawo shi da sunan addini. Na farko ka saba wa Allah, shi yasa ya zama haramun. Na biyu, kasantuwar ka kawo shi kuma da fuska addini, shi ya mai da shi bid'a. To in abin ya yi tsanani shine sai su ce mukaffira, wannan bid'a tana kafirtar da mai ita. Kamar ka ce Allah Maɗaukakin sarki ba shi da siffa, Allah bai da hannu, Allah bai da ƙafa, Allah ba zai zo ranar alkiyama ba, Allah ba a sama ike ba. Yanzu waɗannan bidi'o'i ne a cikin aƙida waɗanda suka kafirta wanda ya ƙudurce su. To haka kuma bid'ar da za a ce ta zama haramun, kamar ka kawo kiɗa cikin masallaci ko kuma ka kawo rangaji a lokacin karatun Alƙur'ani, to waɗannan sai a ce sun zama bidi'o'i waɗanda suke haramun ne. Kaga dai na ɗaya an hana ka ka yi kiɗa, asalin kiɗa an hana ka, to kaga haramun. To kawo shi da nufin kuma cewa addini ne, shi ya mai da shi bid'a, don haka bid'a haramun. To akwai abin da zai zama an hana ka ne a matsayin makaruhi, kada ka aikata kaza, sai kuma ka aikata wannan abin da nufin cewa wannan abin addini ne, kamar waɗanda ke gyaɗa kai a lokacin da za su yi ruku'u a sallah. Da dama mutane a ƙasan nan, musamman a da, yanzu wannan bid'a Allah ya rage mana ita da ikon shi.
Idan mutum ya zo karatun ainihin Fatiha da sura, yana gamawa in zai ruku'u sai ga ya ɗan gyaɗa kai haka, sannan sai ruku'u. An hana ka kai wannan a sallah asalatan. To sa'an nan kuma kai da kake yin haka sai ka komo kana yi da nufin me? Addini. To sai zama bid'a makaruhiya. To malam cewa ike babu wani alheri game da aikata bid'a da take haramun ko wadda aka karhanta ta. Waddalilu ala jtinabil bid'a. Akwai nuskar da ta zo da waddalilu ala wujubi jtinabil bid'a? Na? Ha? Waddalilu ala wujubi ataku yawa. Waddalilu ala wujubi jtinabil bid'a. Dalili dangane da wajabcin nisanta bid'a. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda di ya kirkiro wani abu a cikin al'amarin nan namu wanda ba shi a cikin shi, to wannan abin an mayar mishi. Ma'ana a cikin addinin nan na musulunci ka kirkiro wani abu wanda shi abun ba shi a cikin addini, to an mayar maka. To a nan ba wata kwaskwarima da za a yi wannan hadisi. Imma abin da ka kawo asalatan babu shi a addini, ko kuma asali akwai shi amma addini bai ƙayyade ba sai kai ka ƙayyade. To yanzu aka ce kaza bid'a ne, ba yin abin ne bid'a ba, ƙayyadewar da ka kawo ita ce bid'a, tunda addini bai ƙayyade ba. Ko kun fahimta? Yanzu za ka iya zama a matsayinka na musulmi ka karanta Alƙur'ani. Shikenan sai aka ce to shikenan kada ka karanta Alƙur'ani kullum da safe sai ka je wurin wani malami ya ɗiba maka juz'i kaza za ka karanta, kar ka wuce nan. Ba fa ka je koyo ba, a'a, ka iya karatun Alƙur'ani amma wai bai halatta ka ɗauka ka karanta ba, sai wani ya ce maka to daga wuri kaza zuwa wuri kaza shine aikin yau, daga wuri kaza zuwa wuri kaza shine aikin gobe. To yanzu aka ce wannan bid'a ce, to kar ka koma ka ce Ƙur'anin ne bid'a. A Ƙur'ani ba bid'a ba ce. Ko kun fahimta? Me ake cewa bid'a? Wannan kwasawar da kaidi da wani ya yi maka shine abin da aka hana. Suna daga cikin hanyoyin bid'a ƙayyade abin da shari'a ta yi itilaƙi, ko itilaƙin abin da shari'a ta ƙayyade. Shari'ar musulunci ta ce ka yi subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, cikon na 100 ka ce la ilaha illallah. Da ka tashi sai ka yi subhanallah ƙafa 100, walhamdulillah ƙafa 100, wallahu akbar ƙafa 100, ya zama 300. Sai aka ce ka yi bid'a, sai ka koma ka ce la ilaha illallah Muhammad. Yanzu nan jama'a zikiri ne ya zama bid'a? Sai a ce a'a, ba zikiri ne ya zama bid'a ba. Ƙarin da kai a cikin abin da aka ƙayyade shine bid'a. So kullum ta taɓurza ita ce shi wanda yake magana cewa kaza bid'a ne, wani lokacin bai san logar maganar ba. Sai a ce a zikirin ne bid'a, sai ce yi bid'a ne mana. A'a, ba zikiri ne bid'a ba. Adulteration, gurɓatawar ƙarin da aka yi shi ake magana akan bid'ar. Shi yasa al-Imam Shatibi yake cewa irin wannan ita ce albid'a al-idafiyya. Abin yana da asali sai aka kawo wani abu aka jingina mishi. Motar ka ce sai ka cika ta da man gyaɗa madadin man fetur, za ta tashi? Ba za ta tashi ba. Ka ga tsantsar abin da ka sa ba shi ake sawa ba, ka yi sauyi. Ko ku a man fetur ɗin ne amma sai ka gurɓata shi da injin oil, motar nan za ta yi lafiya? To asali ya kamata jama'a su tsaya su fahimta abin da ake cewa Allah ya ala lillahi dinul khalis, addini tatacce to na Allah ne. To wannan addini tatacce idan aka ce ka yi sallar azahar raka'a 4 karatu a ɓoye, sai kai sallar azahar raka'a 4 karatu a bayyane, sai a ce ka yi bid'a. To kar ka dawo kana hayaniya cewa ai ma an ce sallar azahar bid'a ce. A'a, ba a ce sallar azahar bid'a ba ce.
Cewa aka kai sallah a zahar raka'a huɗu karatu a bayyane, sai kai sallah a zahar raka'a huɗu amma sai kai karatu a, aka ce kai a ɓoye sai kai a bayyane. To yi da kai a bayyanan, bayyanawa ita ce bid'a. Wannan yana da wahala a gane ne? To wannan na daga cikin matsalolinmu a Najeriya. Sai wani ya je ya ɗauko abin da shi ya san abin bayi da asali, sai a ce wannan abin bid'a ne, sai ya ce la ilaha illallah. Yanzu karatun Ƙur'ani ma sun ce bid'a, salatin annabi sun ce bid'a, sun ce la ilaha illallah bid'a, sun ce zikiri bid'a. A'a, hadha zulmun fil khitab. Wannan zalunci ne a cikin magana, kuma Allah baya taimakon azzalumai. Shi yasa sai kaga duk wannan hayaniyar ba ta hana a fahimci gaskiya, saboda an yi zalunci a cikin magana. Domin abin ba cewa aka yi salatin annabi bid'a ba ne, a'a, wani salati ne ka kawo kuma ka ce ya shallake na annabi kuma ya shallake alkur'ani, sai aka ce a'a, a tsaya a ƙur'ani, a tsaya a na annabi. Sai ka ce a'a, kai ga wannan, sai aka ce maka to wannan bid'a ne, sai ka ce an ce na annabi bid'a, sai aka ce a'a, kai kanka za ka ce salati 10 ga annabi, sai kuma ka da aka ce salati kaza, ashe wannan na annabi ne, wancan ba na annabi ba. To shine aka ce a tsaya a na annabi din, sai kuma ka ce a'a, so ashe kai ka kawo rikici. So saboda haka kullum abin da ake so mutane su fahimta shine ƙirƙiro wani abu ka kawo a cikin addini wanda ba shi ba, shi yake kawo fitina. Mutum ne ya kwanta ya rasu, a halin matar shi ta zo da wani ɗa daga gidan mijinta da ya rasu ko kuma mijinta da ya sake ta. Da mai gidanta ya rasu na yanzu, sai ta ce sai a haɗa da wannan ɗa agola a cikin tattaruwar maciya gado. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko da kuwa shi mamacin kafin ya rasu ya ce wannan ɗa ɗan shi ne, ba za a ba shi gado ba, don ba ɗan shi ba ne. To yanzu idan aka hargitse, ya kamata a ce asalin 'ya'yan wannan mutum da asalin matan wannan mutum sun kawo rikici, ko kuwa ita ta kawo rikici da ta kawo wanda bai da gado ta ce a bashi. So da haka wannan ita ce matsalar mu. Kuma wallahi tallahi Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya a tsakanin musulmi ba wallahi, sai lokacin da aka cire wannan son zuciyar. Wannan son zuciyar sun yi fama da shi a Makka suma da Madina. Lokacin Sarki Abdulaziz baban su Fahad an yi fama da wannan. Malam Taqiyuddin al-Hilali da Malam Sultan al-Ma'sumi. Taqiyuddin al-Hilali shine babban malami a lokacin. Hilal Ma'asumi shine limamin Ka'aba a lokacin. Mimbarai huɗu ne a ƙofar Ka'aba a lokacin. Har yanzu akwai hotunan Ka'aba daga sunan ko kan intanet ka duba waɗanda aka ɗauka a wannan lokacin. In aka zo za a yi sallar Juma'a a Ka'aba fa, sai ga waɗannan sun koma gefe guda. A ga sallah ta ana ba za ku ba, sai su ce a mu Shafi'awa ne. To waccan sallah fa sai su ce a Malikawa ne. In suka gama sai Shafi'awa su je su hau nasu mimbarin, ba za su hau wancan mimbarin ba ma. Mimbari huɗu. Hanabila su zo su yi, Hanafiya su zo su yi. Sarki Abdulaziz ya ce duk a rushe su. Yaya take a zamanin Annabi? Aka ce mimbari ɗaya ne, ya ce a mai da ita haka. Limami ɗaya. Shine sai suka koma suka ce yana faɗa da malaman fiƙihu. Tsakani da Allah wannan faɗa ne da malaman fiƙihu? To asalin matsalolin fa kenan. A yau idan ka tafi aikin hajji a Saudi Arabia, limami nawa ne ke limanci a Ka'aba? Ɗaya. Limami nawa ne a masallacin Annabi? Ɗaya. Ina nufin a lokaci guda limami ɗaya ke yi. Arafa limamai nawa ke yi? Ɗaya. Na haka kan musulmi ya haɗu ba hayaniya. Wannan son zuciyar idan har ba a cire ta a ƙasan nan ba, duk wani taro da za a kira na haɗin kai, wallahi in ma ya zama wani ɗan siyasa ne kawai yake son ya haɗa kanku, ku saka mishi ƙuri'a ya tafiya baku, ya san 'yan iska ne, ba za ku gyaru ba. Don haka kawai zai amfani da ku. Ko kuma kawai wani ɗan hayaniya ne ya kasa gane asalin menene ya raba kan musulmin Najeriya. Amma sai an cire son zuciya. Kai abin da ka kawo ka san ba daidai ba ne, eh bari. So da dama za a yi taro, za su je sai ka ga mutum ya haƙiƙance yana magana. Idan aka tashi sai in kira mutum in ce malam eh, Ni ka gani ba ɗan izala ba ne, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ni ba na ɗaya cikinsu. Tsakani da Allah, tsakaninka da Allah, wannan maganar da ka faɗa a wurin taro, tsakaninka da Allah, har ga Allah haka maganar take? Sai ce a to ai wane ne ya ɓata min rai, shine na ce billahi lazi sai na wargaza taron. Wallahi jama'a, a nan taron mu na ƙarshe a nan ofishin Jama'atu Nasrul Islam, gashi nan a kawo taron mu na ƙarshe, abin da muka yi kenan da wani ya tashi ya ta zage-zage, ya rusa duk matsaloli gaba ɗaya. Kuma ni na san wallahi ƙarya yake, saboda na san yayi karatu, abubuwan da yake faɗan ni na san ya san ƙarya ne. Shi na ce mishi tsakaninka da Allah, maganganun da kai akan maganar da wane yayi, tsakaninka da Allah ka yarda haka suke kuma daidai ne? Sai ce a wai ai wanan ne ya ɓata mishi rai. Jama'a, dan me za mu zama haka? Tunda wane ya ɓata mini rai sai in zo in ce abin da ya faɗa gaskiya, sai in ce ƙarya ne? To duk dai wanda ya kawo wani abu cikin addinin musulunci wanda ba addinin ba ne, to manzan Allah cikin lumana ya ce an mayar mishi. Manzan Allah bai ce komai ba, cewa ya an mayar maka, ka je ka san yadda za ka yi da abinka, an mayar maka. Ina fata an gane. Wa qala, sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kullu muhdathin bid'a, duk abin da aka kirkiro bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala, duk kuma bid'a bata ce. Lafazin hadisin farko Bukhari ya fitar da shi, lafazin hadisi na biyu Muslim da Nasa'i suka fitar da shi. Duk wani abu da aka kirkiro bid'a ce, duk abin da ko bid'a ce to bata ce. Ya kamata a gane me annabi yake nufi da duk abin da aka kirkiro. Yana nufin abin da aka kirkiro aka ƙara akan addini. Na kar ka sake ka ce microphone da ake wa'azi da shi bid'a ce. Da zai ka ji mutum ya ce to ai microphone ma da lasifika ai bid'a ce, tunda dai kun ce abin da aka kirkiro aka kawo cikin addini. Sai a ce a'a, ka yi kuskure. Shin zuwan microphone ga kiran sallah ko ga sallah ko ga wa'azi yana ƙara wani abu a sallan ne? Ko yana rage wani abu a cikin ita sallar? Tafiya aikin hajji a jirgin sama yana ƙara wa aikin hajji wani abu na rukuni ko na mustahabbi ko na wani abu? Babu. Abin da ake magana shine wannan abin aƙida ce, wannan abin ibada ce, wannan sallah, wannan azumi, wannan zakka. Sai ka zo sai ka kawo wani abu a cikin shi, sai aka ce maka wannan abin larura ce ta sa kake yin shi ko kuwa? Sai ka ce a'a, ai shi kanshi wannan addini ne. Sai aka ce maka to a ina ya zo? To a nan abin da ake sa rai ka kawo Alkur'ani da sunna, sai ka kasa. Sai ka hau cewa ai wani kudubi ne ya mafarki a ƙasa kaza, ya ce ya ga wani gausi yana yi a cikin mafarki, shine ainihin aka ba da fatawar cewa a rinƙa yi akwai falala. Hujja za ta zama cikin mafarki. Abin da suka ce mani ita mada bilmana mata, duk wanda ya dogara da mafarkai ya mutu. Kai kawai madogara ka mafarki, an yi mafarki a wuri kaza, an yi mafarki a wuri kaza. Abin da annabi ya faɗi a ido biyu a cikin shekaru 23 ɗin nan, Ƙur'ani da hadisi shine addini. Sannan kar ka ɗauko wani abu ka jingina, don in ka jingina abin ya gurɓace. Kuma Allah yana cewa ala lillahi dinul khalis, Allah kaɗai ne yake da addini, tsantsar addini. Duk wasu waɗanda suke addini akwai gurɓata a cikin addininsu, to Allah bai karɓan gurɓataccen addini. Saboda haka abin da wannan karatun yake cewa wajibi ne a nisanci bid'a. Ɗan Fodiyo ya ce dalili saboda annabi ya ce wanda ya ƙirƙiro wani abu ya kawo cikin wannan addini to an mayar mai. To abin da ka ƙirƙira ka kawo ɗin shi ake kira bid'a. Shi yasa jama'a bari in fara muku wani albishir. Da zarar mun gama wannan karatun kun ga littafin da za a karanta insha Allahu ta'ala. Don yanzu ana son a shimfiɗa platform ne mai kyau, ana son a gyara yanayi ne, ana son a gyara wa kowa tunani ya dawo taitayin shi, ya san cewa kawai bin Alkur'ani da sunna shine zaman lafiya. Gashi Ɗan Fodiyo ne ya rubuta Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna. Allahu akbar. Ma'ana Ɗan Fodiyo yau a matsayin shi na Bafulatani, madadin da ya riƙe tsumangiyan nan shanu yake korawa, sai ya ce a yau al'umma ake korawa zuwa ga bin sunna. Gashi Kora al'umma zuwa ga bin sunna. Jama'a kun gani, gashi Dan Fodiyo ne ya rubuta wannan. Ruwan ayoyi ne da hadisai Dan Fodiyo yake a kowane babi game da me wajibi kawai abi annabi. Ya ce ba sassauci, no compromise, ba wanda za a sake saurare, in ji Dan Fodiyo. Gashi wani babban mutum a ƙasar nan wanda jikan Dan Fodiyo ne, kuma yana alfahari jikan Dan Fodiyo ne. To ran nan sai ga wani ƙanin shi yana sallah, ya ce, "A wace irin sallah ta wagga? Wai wannan wace irin sallah ce?" Sai ya ce, "A to wani malamin mu ne, mu ma dai muka ga ya koyar a cikin bidiyo, mu ma shine muke yi." Ya ce, "A wagga bid'a ta, wagga sallah shehu bai santa ba, bai kuma yadda da ita ba." Shikenan ran nan sai Allah ya kai ni har gidan wannan babban mutum, kuma kanin nashi ne. Mun je za mu yi wani aiki. Me ya faru? Sai ce, "To Allah shi ƙara ma karama, wanga mallami shi na ya koya mana wagga sallah da ka ga muna yi." Ce, "To mallam, ina ka zama wagga sallah kai kuwa?" Na ce, "Wallahi ranka shi daɗe, a littafin kakanka." A Allah ya taimaka, lokacin na tare da laptop ɗita, sai na je na buɗe, haɗa da printer, sai muka yi printing, sai muka buɗe babin siffar sallah annabi, na fara kwararo mishi, sai ya ce, "Allahu akbar, ka ji jawabin bayan Allah." Shikenan. Duk abin da muke da'awa, wallahi ba abin da muka ƙara abin da Dan Fodiyo ya kawo. Kai wallahi har yanzu ma ba mu yi rabi ba, don wani abin muka faɗi, billahi duk sai an kusan ridda. Ai shine Sheikh Ahmad Lemu ya faɗi 1984, ya ce wallahi wani karatun ma na Dan Fodiyo in aka faɗi, 'yan izala ma ba za su iya ɗauka ba. Kago karatun bidi'a da ɗan izala ya kasa ɗauka, to wani kan tuni ya fita daga garin tuni. Allah jama'a, Allah, wasu littafan na Dan Fodiyo in ka zo kana karanta su, Allah sai ka ji kana tsima, dan kowaye kai sai ka ji kayi penalty. Allah baka isa ba. In dai littattafan Dan Fodiyo ne, akwai littattafan da in aka buɗe sai duk yadda kake ganin ka sai ga kai ma ba za ka samu rahama ba. Ai da gangan ne aka ɓoye littafan ai, saboda an fito da littafan wato za su rikita kowa ne, saboda kowa zai ga cewa to dole ya gyara, kuma ba a shirya a gyara ba. Saboda haka sai a danne, a yi ta sanya wasu, a yi ta sharhi, a yi ta ƙarya. Amma a tsaya wa littafan Dan Fodiyo, in muka fara karatun littafin nan, in Allah so da an gama wannan shi za a yi, kowa ya nema. Gashi nan suna sai da shi ₦50 ko ₦100, ka je ka neme shi, Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna, kora al'umma. Ma'ana yau ba shanu za a kora ba, al'umma ake korawa kawai. Dan Fodiyo ya ga ana ta ɓata lokaci ne, shine ya ga bari ya riƙe sandan shi kawai, ai ta kaɗa su kawai, dole a bi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam Dan Fodiyo yake cewa wal bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Biɗa ita ce abin da ba shi da tushe a cikin Alqur'ani da sunna da ijma'i. Duk abin da bai da tushe, ba inda za a same shi a Qur'ani ko hadisi ko ijma', to wannan shine biɗa. Wad dalilu aidan ala ijtinabil biɗa, nan ma ya sa ala wujubi. Wad dalilu aidan ala wujubi ijtinabil biɗa. Har wa yau daga cikin dalilan da ke wajabta a nisanci biɗa, ma qad dhakarahu an-Nawawi fi sharhi Muslim, maganar da Nawawi ya faɗi a cikin sharhin Muslim, min ziyadatin hasana, na wani ƙari wanda yake kyakkyawa da ya zo a cikin wannan hadisi, ya'ani qaulahu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato magana annabi da ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, to an mayar mishi. To kaga wannan ƙarin riwaya da aka samu ingantaccen ƙari ne. Dan Fodiyo yake cewa to wannan wani dalili ne na musamman akan cewa duk abin da kake sai ka duba manzan Allah ya umarce ka ka yi, babu umarnin manzan Allah ka bari. Ai mardudun alaihi, wato an mayar mai da abin, ghaira maqbulin minhu, ba a karɓa daga gare shi ba. Bayan da Shehu Dan Fodiyo ya gama kawo waɗannan ayoyi da hadisai, Allahu akbar, kun ji akan haka Dan Fodiyo ya gina da'awar shi. To yanzu faɗa da irin wannan da'awar jama'a ba zai rugurguza kowa ne ba?
Shi yasa gaskiya danginmu Gobirawa akwai wani abu da suka koma suna yi, gaskiya ba a wasa da harkar addini. Gobirawa daga baya sai suka mai da Ɗan Fodiyo kuma ya zama abin wasa. Ranar sallah sai a fito, kaga an samu wasu sadaukai sun riƙe makamai ana ina Ɗan Hodiyon yake, ɗan kaza kaza, ana ashariya. To wallahi al'amari na Ɗan Fodiyo wallahi ba wasa ba ne. Taɓa Ɗan Fodiyo yanzu, Ɗan Fodiyo ya zama kayan Allah. Domin tun da ya yi waƙafin kanshi yana magana addinin Allah, to kana taɓa shi to da Allah kake yi. Ina fata an gane. In ka je gobin ranar sallah in ka ga irin yadda ake yi malam, wai wasan sallah ne ake, wai an maida abin kamar kuma ya zama wata al'ada. Sai ana riƙe makami haka wai ana ina Ɗan Hodiyon yake, ɗan jar kaza kaza, ana ashar. To wannan gaskiya kuskure ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shehu yake cewa unzuru ya ikhwanil muslimina, ya ku yan uwana musulmi ku duba, wa'alamu ku sani, anna tariqal haqqi wahidun, hanyar gaskiya guda ɗaya ce, ghaira mukhtalafin, hanyar gaskiya ba ta sabawa, ƙwaya ɗaya ce kuma kowa ya santa. Qala Allah ta'ala, Allah cewa yayi, wa anna hadha sirati mustaqima, wannan tafarki na ne miƙaƙƙe, fattabi'uhu, sai ku bi shi, wala tattabi'us subula, kar ku sake ku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan hanyoyi sai su ainihin raba ku daga hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi, wannan ita ce wasiyar da Allah ya yi muku, la'allakum tattaquna, idan har kuka bi ta za ku zama masu tsoron Allah. Jama'a kun ji abin da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani da ya karanto ayoyi ya bayyana dokoki sai ya ce to wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiyar hanya, ku bi ta ɗoɗar, kar ku bi wasu hanyoyi waɗanda ba wannan ba sai ta raba ku da hanyar Allah. Wannan ita ce wasiyar Allah, jan kunnen da Allah ke muku kenan. Don haka ku kiyaye wannan doka za ku zama mutanen kirki. Ɗan Fodiyo da ya kawo wannan aya sai ya ɗaure ta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda hadisi ne sahihi. Al-Imamu Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihin littafin shi. Hakanan al-Imamu Darimi ya fitar da wannan ainihin hadisi, ya ce qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara mishi yarda ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khattan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana ya ja mana zane dogo, shine ma'ana khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan, ay khattan tawilan ko kuma khattan arida. Ma'ana wata rana manzon Allah ya ja mana wani zane haka. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ƙwararren malami ne, gogaggen malami ne tun kafin a san wata College of Education ko Teachers College ko FCE ko kafin a san wani digiri mai suna B.Ed ko wani abin nan. Ma'ana manzon Allah shi malanta shi ta musamman ce. Inda ya kai zai tashi ya kwatanta a aikace sai ya kwatanta, inda ya zama zai nuna da hannu sai ya nuna da hannu, inda zai yi drawing sai ya yi drawing. Manzo Allah di ya iya sallallahu alaihi wa sallam. Dubi wata rana da ya tashi zai kwatanta musu sallah sai ya hau kan mimbari. Da ya hau kan mimbari sai ya kabbarta, ya yi karatun Fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku'u, kamar zai yi sujuda sai ya sauko da baya da baya sai ya sujuda a ƙasa. Da aka idar da raka ɗaya ta biyu sai ya sake komawa, haka har aka idar da sallah. Da aka idar da sallah sai ya ce ayyuhan nas, ya ku jama'a, inna ma sana'atu hadha, na aikata haka ne, lita'allamu salati, dan ku koyi sallata. Shi yasa na hau tudu, na hau tudu ne dan ku hange ni da kyau ku gaya nake abin a aikace. A cikin wata riwaya ta wannan hadisi, lita'allamu salatahu, dan ku koyi ya ake sallah akan mimbari. Kaga a aikace kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An tafi aikin hajji, Jabiru ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kan raƙumar shi, su kuma sahabbai sun kewaye shi, cewa yake ainihin khudhu anni manasikakum, jama'a ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, fa inni la adri la'alli la ahujja ba'da ami hadha.
Domin ban sani ba ko bayan bana ba zan sake yin aikin hajji ba. Jabir ya ce inda aka je wurin sassarfa Annabi ya sassarfa, wurin da za a taɓa Annabi ya taɓa, inda za a tsotsa Annabi ya tsotsa, inda za a yi jifa ya yi, inda za a ɗaura zani a yafo a ɗago, komai sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koya musu. Don haka da Jabir ya tsaya ya koyi wannan aikin hajji, ƙarshen rayuwa sai ya zama shine babban malami game da aikin hajji. Wata rana Muhammad bin al-Hanafiya, yana daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali, in ka so kenan a fakaice za ka iya cewa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, tare da cewa ba Fatima ce ta haife shi ba. Sai ya zo ya ce to na kawo dangina ne daga cikin mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama saboda a koya mana yaya kakanmu ya yi aikin hajji. Wannan shine albarkar jama'a, shine kawai rayuwar. Annabi ya koyar. Idan aka zo kwatance sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata ran sai ya sa yatsa yana ce musu yau ɗin nan katangar Yajuju da Majuju ta huje, sai ya ce kamar haka. Mai riwaya ya ce sai Annabi ya haɗa babban yatsan shi da yatsan shi ɗan Ali sai ya kewaya haka, ya nuna musu a aikace. Annabi ya musu wa'azi a lokacin ainihin aikin hajji, ya ce musu inna amwalakum ko inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi shaharikum hadha fi baladikum hadha. Ya ce jama'a, jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne, kamar yadda yau ɗin nan take haramun yau ranar sallah, kamar yadda take haramun yau a nan garin Makka, kamar yadda take haramun a cikin wannan wata mai alfarma. Hal ballagtu, jama'a na isar da saƙo? Sai suka ce na'am. Sai manzo Allah ya ɗaga yatsa ya nuna sama, ya ce Allahumma fashhad, Allah kana sama kana ji ka shaida. Na haka manzon Allah is a demonstrative teacher. Ba zan ce was ba, don wani dan boko ya taba cewa in daina cewa is. Na ce mishi a'a, in daina cewa is sai dai in ce was. Na ce a'a, manzon Allah was never was. Manzon Allah is never was. In ka ce manzon Allah was, wato maganganun shi ba su da sauran validity, ba su da sauran quality. So turancinka is not constructive. Ma'ana in aka ce manzon Allah was, ma'ana manzon Allah da ne yake da daraja, da ne fatawar shi ina. Manzon Allah is forever. Ina fata an gane. Don haka manzon Allah is a demonstrative teacher. Manzon Allah malami ne wanda ya iya karantarwa a aikace da jawabi yadda kowa sai ya gamsu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai ya kai matuƙa fa, amarya za a kai a Madina. Don ka gane manzon Allah komai yake nuna a aikace. Amarya za a kai a Madina, an dawo sabon tarewa. Sa Aisha su ne za su kai amarya. Manzo Allah ya ce to kin san mutanen Madina fa suna da ɗan son waƙa. Allah ya sa dai ku ne iyayen amarya, kun iya ɗan waƙa da in an ji za a ɗan yi musu? Sai ta ce ban iya ba. Manzo Allah ya ce haba, ko ɗan kiɗan ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum. A'a, manzo Allah ya rera mata, ma'ana manzo Allah komai yana yi a aikace ne. Madadin ya ce to ki ɗan samu wata waƙa mana wata ƴar tsohuwa ta koya miki, a'a shi sai yayi. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To a yau Ibn Mas'udin ya ce wani karatu ne manzon Allah zai fassara aya, ma'ana tafsirin aya ne za a, amma sai aka koma blackboard, aka ɗauko ainihin gawayi ko aka ɗauko chalk ko aka ɗauko maka, yana nuna musu a aikace. Shine ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama khatta, manzon Allah ya zana mana wani dogon zane. Wa khatta an yaminihi khututan, sannan kuma dama da wancan dogon zane sai ya wasu ƙananan zane a dama. Wa khatta an shimalihi khututan, ya kuma zana wasu ƙananan zane-zane haka a hagu da wancan dogon zane. Faƙala sai ya ce hadha sabili wa hadhihi subulun. Kun ga wannan dogon zane to shine hanyata. Waɗannan ƙananan zane dama da hagu su kuma su ne hanyoyin da Allah yake faɗi da yake cewa wala tattabi usubula, kar ku bi wasu hanyoyi. Wa ala kulli sabilin shaitanun.
Manzo Allah ya ce kun ga waɗannan ƙananan hanyoyi da ke dama da hagu da hanyata, to akan kowace hanya ɗaya akwai wani shaiɗani ya du'u ilaihi, wanda ke kira zuwa ga wannan hanya. Yuridu bihi ahlal bid'a. Shehu Dan Fodiyo ya ce annabi yana nufin 'yan bid'a. 'Yan bid'a su ne ladanai da ke kira a taho a bi waɗancan hanyoyi waɗanda ba na manzan Allah ba. Wa kullu man da'aka ila bid'atin. Shehu sai ya fara sharhin hadisin ya ce to ka saurara ka ji, duk wanda ya kiraye ka zuwa ga bid'a kowaye, fala tujibhu, kakka an samai. Fa qul li rasulihi inna Allah ta'ala harrama ijabata misli hadha. Me ya zo a taku nuskar? Haka ya zo? Eh, faɗa wa ɗan aiken wannan mutum da ya kiraye ka zuwa ga bid'a, in ya aiko wani ne ya ce kai ka ce wa wane ya zo, za a yi taro kaza, za a yi shagali kaza, to gaya wa ɗan aiken ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya haramta amsa irin wannan kira. Thumma tala rasulullahi. To bayan da Ɗan Fodiyo ya ɗan tsaya ya yi sharhin hadisin ne, sai kuma ya koma cikin hadisin ya ce sai kuma manzon Allah ya karanta ba'd al-khatti, bayan ya yi wannan zane, hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ya'anil khatta, wato annabi yana nufi da hanya miƙaƙƙiya ita ce wannan dogon zane. Fattabi'uhu, dan haka ku bi ta, wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗancan hanyoyi, ya'anil khututa, wato annabi yana nufin waɗannan ƙananan zane da ke dama da hagu. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su rarraba ku daga bin hanyar Allah. Ku kiyaye jama'a, baya yiwuwa ana bin hanyar Allah ana bin hanyar wani. Bai yiwuwa ana bin hanyar manzan Allah ana bin hanyar wani. Imma hanyar Allah hanyar Allah, imma hanyar wani hanyar wani. Dan haka manzan Allah ya gabari ya nuna musu a aikace, in ba haka ba zai iya musu bayani. To amma kaga saboda manzan Allah yana da fasahar bayani, sahabbai kuma suna da ƙwarewa wajen ɗauko bayani. Yanzu kai ɗin nan da kanka zaka iya gane menene wani irin zane annabi yayi. Zane ne ya ja dogo haka, sai kuma ya wasu ƙananan zanunnuka haka a gefe dama da hagu, ya jajja haka, sai ce to ga hanyar Allah ku bi ta. Waɗannan 'yan ƙananan hanyoyi da kuka gani dama da hagu, to su ne hanyoyin hallaka. A kansa akwai wani shaiɗani a kan kowace hanya. Shine Ɗan Fodiyo ya ce shaiɗanin su ne 'yan bidi'a, waɗanda ke kira zuwa ga bidi'a su ne waɗannan shaiɗanu a kan hanyoyin. To in ka sake ka amsa kiransu, to za ka bar waccan hanyar. To da zarar ka bar waccan hanyar ku hallaka za ka yi. To ba nan ba, ina son ku dubi abin da Allah ya faɗi a ƙarshen ayar da yake cewa fatafarraqa bikum an sabilihi, sai bin waɗannan hanyoyi ya raba ku daga bin hanyar Allah. Ka duba ka gani yau mutum nawa ne yake alfahari da shi musulmi ne, sai dai shi ɗan ƙungiya kaza ne, shi ɗan ɗariƙa kaza ne, su ne mabiyawa ne. An manta da Allah Maɗaukakin sarki, an manta da manzon Allah, an manta da addinin musulunci. A halin duk annabawa gaba ɗaya sun yi alfahari ne, sun danganta kansu ga addinin musulunci. Saurari annabin Allah Yaqub da ya zo mutuwa, Allah cewa ya am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Allah ya ce kuna nan lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqubu, ya tattara 'ya'yan shi ya ce in na mutu me za ku bi? Qalu, sai suka ce na'budu ilahak, Allahnka za mu bautawa, wa ilaha aba'ik, Allahn nan da iyayenka suka bauta da kakanninka, Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa. Kakanka Ibrahim da kakanka Ishaq da babanka ainihin da kawunka Ismail, kakanka Ibrahim, sannan babanka Ishaq da kuma baffanka Ismail. Sai suka ce ilahan wahida, Allah ɗaya, wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu musulmi ne ga Allah, mun sallama wa Allah. Wannan shine jawabin da 'ya'yan Yaqub suka yi mishi, su ne su Yusuf. To sa'an nan ka koma ka ga me Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a bisa harshen Annabi Ibrahim.
Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ibrahim da Ismail suna gina Ka'aba, addu'a suke suna cewa Allah ka karɓa mana, ya Allah ka sa mu musulmi ne gare ka. Kun ji addu'a annabawa. Yusuf da ya gama mulki da annabta da malanta da fassarar mafarki da duk ɗaukaka da kyau, ƙarshe kat sai ke cewa rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Allah ka bani mulki, Allah ka sanar da ni ilimin fassarar mafarki. Fatiras samawati wal ardi, Allah kai ka halicci sammai da ƙasa. Tawaffani muslima, Allah ka ɗauki raina ina musulmi. Wa alhiqni bis salihina, Allah ka haɗa ni da bayinka na gari. Wannan addu'ar annabin Allah kenan Yusuf. Menene cewa ike yi? Allah ka ɗauki raina ina musulmi. Idan ka tafi kabari za a tambaye ka ne a ce wa ma dinuka, me addininka? Duk ƙungiyar da ka faɗa wuta za ka tafi, duk ɗariƙar da ka faɗa wuta za ka tafi, duk movement ɗin da ka faɗi wuta za ka tafi. In aka ce man rabbuk, waye Ubangijinka? Duk wanda ka kira in ba Allahu ba wuta za ka. Wa ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, mutumin da aka aiko muku me za ka ce? Duk shehin da ka faɗi ko shugaban ƙungiyar da ka faɗi ko malamin da ka faɗi ko malamin ka ne kai ko ubanka ka faɗi wuta za ka. Sai ka faɗi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To komawa a bi waɗannan ƙungiyoyi da ɗariƙu shine ya raba mutane daga asalin hanyar Allah. Don kuma aka rabu da hanyar Allah to shikenan sai a rikice sai a fara faɗa. Amma ana hanyar Allah, hanyar ta ishi kowa. Amma waɗancan hanyoyi ba su ishi waɗanda ke bin su ba. Don haka zaka ji kullum ake gogoriyo, wannan ya kori wannan, wannan ya kori wancan. Amma hanyar Allah ta ishi kowa. Na ka yi alfahari da kai musulmi ne, ba kai ɗan ƙungiya kaza ba. Kala Mujahidun wa Zaid ibn Aslam. Dan Fodiyo ya ce Malam Mujahid da Malam Zaidu dan Aslam malamai ne manya cikin tabi'ai, suka ce siratuhul Islam was sunna. Abin da ake nufi da hanyar Allah musulunci da sunna. Wasubulu, waɗancan hanyoyi kuma albida'u wal ahwa. Waɗancan hanyoyi da aka hana bin su sune bid'o'i da son zuciya. Waddalilu ala wujubi ittiba'i sunna wa jitinabil bid'a. Dan Fodiyo ya ce har wa yau ƙarin dalili game da wajabcin bin sunna da wajabcin nisantar bid'a ma qalahu Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Maganar da Abubakar ne Siddiq Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi ya faɗi. Yanzu wannan karatun da muke yana tabbatar da cewa Ɗan Fodiyo ahlus sunna ne, kuma Ɗan Fodiyo ya yi kira ne zuwa ga bin Alƙur'ani da sunna da kuma bin tafarkinsu Abubakar, tun da gashi har yana hujja da maganar Abubakar. Naka duk wani zindiki da ya zo ya ce yana son ya jaddada musulunci irin yadda Ɗan Fodiyo ya yi, sai aka ga yana zagin Abubakar, to ya nuna ba hanyar Ɗan Fodiyo yake bi ba. Haka ga waɗanda ba su sani ba, yara ne mai yiwa an haife su ba su wuce shekara 25 ko 30 ba. Asalin abin da ya haɗa mu rikici da 'yan Shi'a kenan a Najeriya. Rikicin dafaffen rikici ne tsoho, ba na kwanan nan ba ne. Rikicin kuwa shine a MSS muka taru muna yin addinin musulunci da nufin cewa za a yi gwagwarmayar samar da gwamnati ta musulunci. Wannan ita ce manufa ta gwagwarmayar MSS a wancan lokaci. Ana ƙoƙarin ɗaliban nan da ake sa rai nan gaba cikinsu za a samu malamai, sarakuna, shugabannin ƙasa, 'yan siyasa, lauyoyi, likitoci, injiniyoyi, 'yan kasuwa. A yi ƙoƙarin a saka musu kishin musulunci Yadda bayan shekara 30 waɗannan da suka zama matsala sun kauce, waɗannan yara sun zama su ne a madadinsu, shikenan ƙasa ta gyaru. Na haka fikirar farko da Allah ya saka wa ɗaliban a lokacin cewa to a zo a karanta littattafan Ɗan Fodiyo, a ga menene ke cikin littattafan nan, a zo a yi aiki da su, a zo a gyara musulunci irin yadda Ɗan Fodiyo ya yi. Don haka kun ga ashe asalin da'awar ba da'awa ce da aka ɗauko ta daga ƙasar waje ba, da'awa ce da ake so dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado, ma'ana a cikin gida za a yi da'awar, kuma ba wani littafi da za a amfani da shi na ƙasar waje. Aka ce a zo a karanta littafan Ɗan Fodiyo. Da ni da makamantana na daga abin da ya fara kai mu Kano shine mu je mu nemi littafan Ɗan Fodiyo, kuma mu samu malamai tsofi su karanta mana littafan nan mu san su. Abin da aka yi ajanda kenan a MSS. Ana nan cikin wannan tafiyar, a daidai wannan shekarar da aka fara fitar da wannan ajanda, ita ce 1979, a cikin masallacin ABU na main campus, gashi nan da ka shiga, a nan aka zauna aka yi wannan taron da dukkan umara'u na MSS na ƙasa gaba ɗaya, ba na Zaria Area Council ba, akan cewa a je kowa ya je koyi littafin Ɗan Fodiyo, a dawo a zo a yi. Ana cikin haka sai ga gwamnati a ƙasar Iran ta kafu da sunan gwamnatin musulunci wanda Khomeini ya jagoranci. Sai suka yi ta aika wa ɗaliban duniya da takardu, daga ciki har MSS sai aka aikowa. MSS suka karanta wannan wasiƙa suka ji daɗi. Sai aka ce to abin da za a yi, don a lokacin ba magana Shi'a ne ake ba, har Iran ba ta cewa Shi'a, abin da ake cewa gwagwarmayar musulunci. A ƙarƙashin wannan aka rubuta a Iran cewa to MSS ta Najeriya za ta turo wakilai. Aka tura waɗannan wakilai wanda daga ciki akwai Ibrahim Yakubu Azzakzaki, yana daga cikin umara'u da aka tura. Suka je, da suka je aka yi murna, aka kai su, aka nuna su, aka yi kaza, aka yi duk abin da aka yi. To menene ya biyo baya? MSS suka dawo, sai Iraniyawa suka turo wakilai, aka zo aka sake zama a cikin wannan masallacin na ABU Main Campus a 1979, yau shekara 32 kenan. Aka zo aka zauna, suka ce to sun ji daɗi ne irin yadda aka tashi gari gari aka je aka yi musu murna, shine suka zo su yi bangajiya kuma su ji menene mu kuma muke da shi a ƙasa don mu ma mu kai ga irin abin da suka kai, tunda su yanzu sun kai sai su taimaka mana. Aka ce madalla. Spokesperson na MSS a lokacin ya miƙe ya jawabi, shine Malam Aliyu Tukur-Tukur. Yanzu da nake maganar mai yiwa yana jina, shine limamin nan Tukur-Tukur, ga ta nan ga baki ga hanci, ka je ka tambaye shi. He was the then spokesperson on behalf of MSS. Shine ya miƙe ya jawabi a madadin MSS, ya tashi ya jawabi cikin hikima cewa madalla, mun gode, amma ziyaranmu da wakilai suka kai ƙasar ku mun fahimci cewa kuna da wasu aƙidoji waɗanda in muka kawo su ƙasar nan to ƙasa za ta rikice. Na haka mun gode muku, ba za mu kawo irin karatunku ƙasar nan ba, amma kun ga ga littattafai muna da su, malaman ƙasanmu sun rubuta mana. Tunda ku yanzu kuna da gwamnati, ku je ku buga mana littattafan nan, ku kawo mana su, mu je wurin malamanmu a Soro su biya mana, mu zo mu yi gwagwarmaya irin ta malamanmu. Shikenan ku kun yi irin ta malamanku, mu ma mun yi irin ta malamanmu, to kun ga mun zauna lafiya. Me ya fi wannan magana hikima? Ba abin da ya fi wannan fasaha. Don in ka je ka ɗauko wani abu ka zo da shi ƙasarka, abu na farko tukuna za a yi ta rikici ne shekara 100 ba a fahimci abin ba, kai baka cimma manufarka ba. Amma yanzu ka tashi ka ce waɗannan littattafan su za ka gina, duk wanda ya maka raddi sai ka ji an buge shi kafin a iso wurinka, ka huta. A ƙarƙashin wannan sai suka ce to su gaskiya saboda Allah ba wannan ce manufarsu ba. Su abin da suke so shine lallai suna son matasan MSS yi gwagwarmaya, amma abin da suke so a ɗauko mazhabi na Ja'afariya na Shi'a Isna a Shari'a a zo a yada a Najeriya a yi gwagwarmaya a ƙarƙashin shi. Wannan kam za su taimaka da littafai, za su bayar da admission, za su bayar da komai ake so. MSS suka ce gaskiya ba za mu karɓi wannan ba.
Da haka taron nan ya tashi kusan bayan sallah azhar aka watse. Taron da ba a sake irin shi ba kenan har yau. Sai Zakzaky ya lallaba shi kaɗai sai ya tafi Iran. Sai ce huwa za'imuha, shi ya yadda zai yi wannan aikin, amma za su ba shi lokaci, zai ta zuwa zai ta yi a dukunkuna a dukunkuna har sai ya yi ƙarfi ya bayyana. Sai suka ce je ya yi. Kun ji dalilin da ya sa tun a lokacin muka watse muke wa juna raddi. Kai abin da kake gani Albani ne baya ƙaunar Zakzaky. Cin amanan mu ya a MSS kuma har abada in bai dawo ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, yadda sallah take addini haka wannan faɗan ma addini ne. Ma'ana ba a sa rai akwai ranar da zaka daina sallah saboda kawai kaga kayi da yawa. To wannan faɗan kar ku ga an yi shi da yawa wai ya isa, wallahi baya isa, saboda cin amana ce. Idan da ba a samu bayan Allah da suka kafe a lokacin cewa ba za su bi ba, wallahi tallahi yanzu da yadda kake ganin ƙasar da ba haka ba. To a lokacin sai aka samu wasu suka turje. Tafiya ta ci gaba da tafiya har aka taho wasu ba su fahimci cewa akwai shi'anci a cikin tafiyar ba. Sai muka taho 1981 ko 1982 Basawa Teachers College. A lokacin wannan mai take da suna yanzu Federal Government College ga ta nan a Basawa. Yau wato a lokacin ita ce Basawa Teachers College, ma'ana kwalejin horar da malamai ne na secondary na maza. A lokacin muka je muka yi wani IVC, shine Islamic Vocational Course. A wannan lokacin ne na kira wani nake ce mishi, amma fa a cikin tafiyan nan shi'a ta fara bayyana. Sai ce a baka fahimta ba ne. Allahu akbar, gwagwarmaya ce. Sai na ce mishi wallahi akwai shi'a a cikin tafiyar. Ana nan sai 1995 sai su waɗannan sai suka gano, sai muka ji su sun yi baran-baran da shi. Muka taho muna masallacin BUK a 1995. Wata rana na je tun da rana sai na ga masallacin ba yadda na saba ganin shi ba. Na farko dai na ga duk wanda bishiya da ke kewaye da masallacin an sare ta, amma kuma ba sara irin ta sassaba ba, ma'ana ashe bulalu aka tattala. To ashe wai ran nan Zakzaky zai zo zai yi lacca a wurin su, kuma waɗancan da da muke gaya musu akwai yaudara ba su gane ba, yanzu bayan shekara 25 sun gano akwai yaudara. Suka ce to maganin shi shine su yi mai bulala. To ana cikin haka sai ga wani yaro na gan shi ya kulla shaɗin shi da bulala dama da hagu. Na ce lafiya? Ya ce ai ba lafiya yau malam. Na ce me yasa mu? Ya ce a ai yau za a yi bala'i ne. Na ce to Allah ya kiyaye. Lokacin Zakzaky ya zo ya fara lacca, suka yi kukan kura, suka ainihin tarwatsa taro, suka bi shi a guje. Shine ya haye kan manara ta masallacin BUK Old Campus. Malam Abbas, Allah ya gafarta mishi, shine limamin masallacin a lokacin. Malam Ilu shine mai kula da masallaci, shine in Dr. Ahmad na karatu kake jin murya shi yana cewa Allahu Akbar. To wannan Malam Ilu shi ya kai wa Zakzaky wani ƙoƙo da ya sako ya fitsari a nan ƙasan manara. Ka je ka kai wannan labari wurin kowa, ka je ka tambayi Malam Ilu, a gabana aka yi a cikin masallacin BUK. To wannan ita ce darewa ta biyu ta tafiyar. Haka aka sake ana nan ana tafiya, tafiyar tana darewa, sai waɗannan su ce daga baya sun fahimci cewa akwai shi'anci. Daga baya waɗannan su ce sun fahimci akwai shi'anci. Aminu Daura yana daga cikin yaran da suke bin tafiya a lokacin, bai wuce shekara 22 ba, 1995. Suna daga cikin waɗanda suka zo suka shirya wani wa'azi a nan ƙofar doka. Muna nan da kasusuwan guda uku. Sunan kasusuwan jana'izar shi'a. Ma'ana sun zo su binne shi'a ne har gida. Waɗannan su ne tarihin rigingimun da suka faru jama'a. Muka ce mu ba za mu ci amanar 'ya'yan musulmi da aka turo su jami'o'i da makarantun sakandare da polytechnics da FCEs ba. Don haka ba za mu ɗauko wata foreign da'awa ba, ba za mu ɗauko wata da'awa ta ƙasar waje ba. A ƙarƙashin wannan mu kawai abin da muka yi imani da shi shine mecece da'awar da Ɗan Fodiyo ya yi, ita muka gamsu a kanta, a ita muke kwana, a kanta muke tashi.
To kun ji da'awar Ɗan Fodiyo babu zagin sahabbai. To duk wata da'awa kenan yanzu da za ta zo ta ce ta zo ta gwagwarmayar jaddada addinin Ɗan Fodiyo ne, amma kuma ana tsinewa Abubakar da Umar da Uthmanu da Aisha da Hafsa da Abu Sufyan da Muawiya da Yazid. To wannan da'awar ta saba wa da'awar da Ɗan Fodiyo ya kuma yaudara ce, ƙarya ce. Kuma sai mun ci gaba da bayyana ta, muna gaya wa al'ummar musulmin Najeriya musamman nau'in yaudarar da ke cikin wannan tafiya. Me yake faruwa a yanzu? Ambasadan Iran a yanzu, Muhammad Cika, Basakkwace ne, mutumin garin Sokoto. Yana daga cikin waɗanda a wannan lokacin suna tare da gwagwarmayar MSS, amma suna gefe guda a nan ABU. Yau watanni kamar 5 da suka wuce, wato dai a cikin watan March, muka haɗu da shi a Abuja. Sai ce shi ko kamar ya san fuskan nan tawa. Na ce mishi a ina? Ya ce kai, da daɗewa ne. Ya ce kai ma ɗan gwagwarmaya ne? Na ce eh. Ya ce yawwa. Ya ce masallacin ABU? Ya ce eh. Da biyu ke? Ya ce eh. Ya ce yawwa. Ya ce shi ne yanzu ambasadan Iran. Ya ce kaga duk abubuwan nan da ake faɗa mana? Ya ce wallahi tallahi abubuwan haka suke.